نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Safar, hijira annabi watan Rabi'u Awwal, afwan ko hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 24 ga watan tara miladiya shekara 2023 in ya inganta. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafi mai suna Sifatu Sala na Abu Abdurrahman Alamatun Nihrin Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Kuma kai tsaye ana ji mu da sauran mu daga masallacin da aka yi sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maradi, a wannan ƙasa tamu ta Niger, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sabkar da rahama da arziki da kwanciya hankali a ƙasarmu Niger da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, satin da ya wuce mun ɗan taɓa bayani dangance da wane ne Muhammad Nasiruddin Albani, wanda tarihin shi yana da yawa mini a taƙaice, wanda yau ma in muka ce tarihin za mu lokacin namu baki ɗaya na iya tahiya kan tarihin. Amma insha Allahu ta'ala a gurguje muna iya shiga cikin muƙaddima na wannan littafi, wanda gashi dai littafin da muka ce za mu shine Sifatu Sala na Muhammad Nasiruddin Albani, wanda an tambayi Sheikh bin Baz, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi rahama, mi zai cewa dangance da wannan littafi mai suna Sifatu Sala? Yace shi dai a iya sanin shi, tun da aka yi musulunci a duniya, ya ce har yanzu bai san wani littafi ba wanda yake bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya ce irin wannan littafi. To yan uwa, wannan littafi ne muka sa mu karantar, mun fahimta, wanda shi karan kanshi bin Baz in yake cewa in kana so ka ga ka san waye ake ce ma dan bid'a, ka san wane ne wanda bai son sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya ce daga ka zo ga mai taba Muhammad Nasiruddin Albani ka tsaya. Dan shi ake kira da muhyi sunna, mai rayar da sunna, taqribu sunna baina yaday umma, mai kusanto da sunna annabi Muhammad sallallahu. To mai hada da shi ya ce duk wanda yake hada da Albani ɗan bid'a ne, ba musulmin kirki ba ne ba. Yace dan shi Albani ya sadaukar da rayuwar shi ne baki ɗaya dan ya ba addinin musulunci gudunmuwa, dan ya taimaki sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ba wani ɗan kasuwa ba ne balle a ce kana hada da shi kan kasuwa, ba ɗan siyasa ba ne, kawai aikin shi taimakon sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda satin da wuce mun karanta magana na Allamatul Usaimin, yake cewa bai san wani mutum ba wanda yake da kishin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce bai san mutum ba wanda ya yarda ya kashe kan sunna, wanda ya yarda a kashe shi, ya ce irin Albani. Yace in kana so ka gara Albani ya ɓace, to ka ce za ka taɓo sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace to nan ko sai inda ƙarfi ya ƙare, dan su sun ba da rayuwarsu kan wannan ne. To haka ake son kowane musulmi yan uwa ya yi ƙoƙari ya kasance dangance da wannan sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ba shakka rayuwa ta yi kyau.
Rayuwa ta yi kyau. Wanda ya mutu ya bar irin wannan alkhairai, rayuwa ta yi kyau. Yanzu mu ne ba mu sanya za mu cikawa ba. Ni ne da masu zagin shi Albanin da masu cewa kaza kan shi bu sanya za su cikawa ba. Kuma ina da tabbas duk masu zagin Muhammad Nasiruddin Albani ba wanda kai ko takalmin wanka na Albani biske ba ilmanci, ko takalmin wankan shi. Amma za ka ji wani ya zo yana cewa wani jahili ne, ai wani bature ne, saboda shi yana kallon wai addinin musulunci in haka nan ne, inda bature bai addini ai mu ba Laraba ba ne ba, za a yi addini? A sai ka yana cewa to Imamul Bukhari ma ɗan yankin Asfaya ne, mai Iziya, duka wannan mahi yawancin su turawa ne. Imamul Qurtubi, manya manyan malaman da suka ma musulunci hidima turawa ne. Mun fahimta kenan uwa, musulunci ya hana mu abin da ake ce ma kabilanci, in ce ni kaza ne, kai kaza ne. A'a, mu al'umma ne, musulmai ne, musulunci ya haɗa mu. To duk wata kabila banza ce in dai za ta taɓa mana musulunci mu. Mun fahimta yan uwa? Shi yasa annan Muhammad sallam da sahabbai suka bujiro da wannan, ran shi ya ɓace, ya ce yanzu ina raye za ku tado da wannan abin na jahiliya? A'a, ku musulmai ne. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ko a wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah ya ce kai ku tuna lokacin da kuna ƙabilu ƙabilu ɗan kaɗan, wanga suna haɗa da wanga, wanga suna kashin wanga, wanga suna zagin wanga. A Allah ya ce fa asbahu, sai kuka wayi gari, bi ni'matillah, da ni'ima Allah ta musulunci, ikhwana, kuka zamo ƴan uwan juna, wanda zaka iya taimakon ɗan uwanka wanda ba uwa guda ba uba guda ba, ɗan uwa ne na musulunci, sama ga yadda zaka taimaki wanda kuke uwa guda uba guda. Ina za mu gane wannan? Kuri ba sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yayi hijira daga Makka ya tafi Madina, wani irin tarbe ne sahaba annabi Muhammad sallam bu samu ba? A wanda a can da suna faɗa da juna, sai mutum ya ce shigo cikin gidana, ina da mata guda biyu, cikin matan nan su hito ba hijabi, ka kalla wace mace kake so in sake ta ka arma. Zo gidana na raba biyu ka shiga rabi, kasuwa na raba shago biyu na baka rabi, a gona na raba biyu na baka rabi. Kun san me ya haɗa su? Musulmai ne, musulunci ne. Wai an hana musulunci garin su, sai ya zo garin mu, sai ka ce to kai ka kalla cikin mata na wanda kake so ita zan saki ka arma. Shine Allah siffanta ai mutanen Madina, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna hihita buƙatar ƴan uwansu kan buƙatar su, koda kuma suna da tsananin buƙatar ne. Kai yanzu ka iya yi ma naka ɗan uwanka ka ce zo raba shago, na raba shago biyu ɗauki rabi, na raba gona biyu ɗauki rabi, zo ga matata in saki. Amma ɗan uwanka na musulmi shi ya kai ka yi ma wannan, wanda can da kuna faɗa da shi, ya kashe ma baba ko ya kashe ma ɗan uwa, amma yanzu tunda kun zama musulmi ba maganar yaki. Shi yasa duk wanda kuka ga yana bujiro da kabilanci, yana son ya haddasa fitina ne tsakanin al'umma. Mun fahimta yan uwa? To daga an kada a baya an ce ai ni kaza ne, ni kaza ne, saka ce ai wani kai musulmi ne, ne musulmi ne, shikenan mu bar magana kabilanci, mu bar magana kaza, mu bar magana kaza. Wannan kan masu sukan Muhammad Nasiruddin Albani ya cewa wai shi bature ne, kai da kake musulunci yanzu balarabe ne, kai ma bagwari ne. Mun fahimta yan uwa? To kenan kai tsaye za mu zuwa ga muƙaddima na farko na shi wannan littafi, tunda an yi bugu mabambanta, amma sai mu ɗauka mi muƙaddima wanda aka yi na bugun littafin na farko. Gashi nan muqaddamatu kitab, muqaddamatu tab'atul awwal, ko ni zaka ga muqaddamatu kitabul awwal gashi. Mun fahimta yan uwa? Malam ga littafin naka, bismillah. Abu na farko da malam ya fara da shi sai ya ce alhamdulillahi allazi farada salata ala ibadihi. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya farlanta ma bayin shi yin sallah. Yace kuma wa amarahum bi iqamatiha, ya yi ma bayin nan nashi umarni da su tsayar da wannan sallai. Yace wa husna adaiha, kuma su kyautata wannan sallar wurin ta. Wa allaqan najah, sai Allah ya alakanta cin nasara wal falah da tsira duniya da lahira bil khushu'i fiha, da nutsuwa da yin wannan sallah yadda ya kamata. Shine wani malam yake cewa ai duk mai son ya gama da duniya lahiya Ya ce kai ya ɗauki Sifatu Sala na Albani ya karanta, ai kwanciya hankali tana ciki. Dan na ake koya ma haƙiƙanin sallah annabi Muhammad sallam, wanda sallah tana yaye damuwa, tana yaye baƙin ciki, tana maganin duk wani abu da ka sani matsala ne a duniya. Sai malam ya ce kuma waja'alaha, sai Allah ya sa wannan sallai furqanan bainal imani wal kufr, tana bambance tsakanin imani da kahurci. Yace wa nahiyatan anil fahsha'i wal munkar, yasa wannan sallai ta kasance tana hana alfahsha da abinki. Duka wannan hadisai ne da wasu ayoyi malam Albani ya markaɗe yayi ya wannan muqaddima da su. Kun ga ai Allah ne subhanahu wata'ala ya fallanta mana yin sallah, ko ayar Qur'ani ce ko? Haka kuma hadisa annan Muhammad sallam ne yake cewa tsakanin bawa da imani shine sallah, wanda ya bar sallah mi ya kahurta. Haka Allah ne yake cewa masu imani sun samu babban rabo. Allah mi suka yi? Yace su ne suke nutsuwa, su ne suke khushu'i cikin sallah. Mun fahimta. Sai mala yake cewa wassalatu wassalam, ai tsira da amincin Allah su tabbata ala nabiyina Muhammad, su tabbata ga annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-mukhatib bi qawlihi, wanda Allah yayi magana da annabi Muhammad sallam yake ce mishi mi wa anzalna ilayka dhikra, ai Musa Allah subhanahu wa ta'ala mun sabkar muka kai annabi Muhammad sallam azzikir shine alqur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan ka bayyana wa mutane haƙiƙanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkan ma al'umma. Shi yasa ya ku ƴan uwa, bayanin addini ba aikin kowa ba ne, aikin annabi ne. Duk wani wanda zai zawa cikin bayanin addini ya shigo da wani abu yayi bid'a. Shi yasa annabi Muhammad sallam sai ya liƙe ƙofa, sai yake cewa man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Ko wani ruwa sai ce man amila amalan, wanda duk yayi wani aiki, kowane irin aiki ne fa, annabi Muhammad sallam ya ce laisa alaihi amruna, wanda babu umarninmu musu manzan Allah, annabi ya ce fa huwa raddun, za a mayar da mai da ciye shi a ce ya ɗauka ba a so, saboda annabi bai karantar da wannan abin ba. Shi yasa aka yi dan uwa, ko tasbihi za ka yi, ko duk abin da za ka yi in dai ibada ne, to ka diba ya annabi ya karantar da wannan abu. Mun fahimta, in dai addini ne, amma in rayuwa ce fa, ku ta can ku yi ta bid'a ko a rayuwa abu ne mai kyau, amma duk abin da ake ce ma addini to dole sai ka bi shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah ya ce mana to in kuka bi annabi Muhammad sallam, in to ihu tahtadu, matakar kun bi annabi Muhammad sallam, Allah ya ce to kun zamo shiryayyu. Duk wata ibada da kake in dai ba shari'a annabi kake ba, wallahi kana yin wahalar banza ne, kowace irin ibada ce. Haka annabi Muhammad sallam ya ce. To kun ga Allah ya yi magana da annabi yake cewa ka bayyana ma mutane abin da Musa Allah subhanahu wataala muka saukan musu. Sai mala ya ce faqama nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi hadhihi alwazifa haqq alqiyam. Sai annabi ya tashi kan wannan nauyi, kan wannan aiki da Allah subhanahu wataala ya dora ma annabi tashi na gaske. Sai ce wa kanat salat, sai dai ita sallah ta kasance min a'zamu ma bayyanahu linnas, abu mahi girma wanda annabi Muhammad sallam yake bayyana ma mutane ƙaulan a magance wa fi'lan kuma a aikace. Mun fahimta yan uwa, wai bayanin da annabi Muhammad sallam yake ake sallah tana cikin abu mahi girma wanda annabi yake bayyana ma mutane, yayi magana a baki kuma sannan yayi a aikace. Yace hatta ya ce kai har ma aka samu innahu salla marratan alal munbar, annabi Muhammad sallam yayi sallah akan munbari, yaqumu alaihi, sai yayi tsayuwa akan munbari, wa yarka'u, kuma yayi rukuyi akan munbari. Kenan annabi Muhammad sallam zai hawan munbari yayi sallah. Wani irin munbari? In ya hau munbari daga tsaye zai yin kabbara harama. Bari mu hara tun kafin mu shiga cikin littafin. Ana son duk lokacin da musulmi ya zo sallah, bayan ya yi kabbara harama Allahu akbar, mun fahimta, wurin kabbara harama ba a bashe ya tsayu haka, wanda mun zo nan muji, ba a bashe ya tsayu, kuma ba a dunkulewa, kuma ba a ware wannan yatsan babba. Annan Muhammad sallam yana game yatsanyun shi ne in zai kabbara, kuma annan Muhammad sallam yana setawa kabbara shi setin kunnuwa ko kuma setin kafaɗa. Mun fahimta, yana yin wannan akan mumbari a tsaye.
To dai in ka zo sallah bayan ka yi haka, sai annan Muhammad sallam ya yi du'a'ul istiftah, abin da ake ce ma addu'a na buɗe sallah, wanda wasu daga cikin malaman mazhabobi suna kallon cewa dole dole ne ga duk musulmin da ya zo zai sallah sai ya du'a'ul istiftah. Aka ce menene dalilanku? Suka ce saboda ba a taɓa samo annabi ya yi sallar farilla ko nafila ba bai yi du'a'ul istiftah ba. Aka ce amma wannan sun kwasa ne da zahi, zance mahi inganci du'a'ul istiftah mustahabbi ne, an so mutum duk in ya zo zai sallah bayan ya ce Allahu akbar. Aka ce annan Muhammad sallam in yayi haka Allahu akbar yana yin shiru. Wata rana babban sahabi mai kishin sunna mai son yayi addini irin yadda annabi ya karantar, Abu Huraira, sai ya ce ya Rasulullah, na sadaukar da mamata, na sadaukar da babana, abin da mutum ya so a rayuwa. Wai ya Rasulullah, in kai kabbara harama mun shi kana shiru, menene kake cewa annabi ga ya muna? Mun fahimta. Sai annan Muhammad sallam yake cewa ya Aba Huraira, ai ni in na yi shiru a bayan na yi kabbara harama ba abin da nake yi sai du'aul istiftah, shine addu'a na buɗe sallah. Irin misali a gurguje, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was-salji wal bar. Wannan ita ce du'aul istiftah, addu'a ta buɗe sallah. Ana son duk lokacin da musulmi ya zo zai sallah, in yayi kabbara harma kahin ya fara karatu a same shi yana wannan du'aul istiftah. Bayan shi annabi Muhammad sallam yana yin abin da ake ce ma isti'aza, yana a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, sai ce Bismillahir rahmanir rahim, sai annabi ya fara karatun Fatiha a bayyane. To kowa daga cikin mu ya kalla tsakaninka da Allah haka kake sallah. To kaji irin sallar da annabi ya karanta, wanda sai da ya hawo munbari bayan duk yayi wannan sai yake ce musu thumma qala lahum, sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce ma wannan sahabban nashi, inna ma sana'atu haza, ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yi sallah ne akan munbari, ya ce li ta'atammu bi, dan kadai ku yi koyi da ni. Kaji fa bai ce ba na yi sallah ne kawai dan dai ku gani, sai ya ce dan ku yi koyi da ni, sai ya ce kuma walita ta'allamu salati, dan kuma ku sanya ne ni nake yin sallah. Sai mala yake cewa wa aujaba alaina al-iqtida. To kaga a nan annabi Muhammad sallam sai ya farlanta mana, yasa dole dole sai mun yi koyi da shi a cikin sallah, amma inda yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka gani annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina yi. To wajibi ne malumai su yi to su yi ma mutane bayanin haƙiƙanin sallah annabi Muhammad sallam, mai so yayi, mara so kai yayi, kai abin da annabi ya karanta cikin sallah, mai so ya bi ka, wanda bai so kai ya bi ka. Mun fahimta, annabin ma an samu wanda ba su bi shi ba, balle kai ka ce sai kowa ya bi ka, ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Mun fahimta yan uwa. To kenan kun ga annabi Muhammad sallam yana yin kabbara harama, yayi abin da ake ce ma du'aul istifta, sannan yayi ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, Bismillahir rahmanir rahim. Wannan yana yin shi a lokacin da yayi raka'a na farko bayan yayi kabbara harama. Amma in ya taso a raka'a na biyu, annabi yana a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, Bismillahir rahmanir rahim, bayyin du'aul istiftah. To dan Allah yanzu ka kalla yadda wasu daga cikin limaman mu suke sallah. Kai yanzu in an dago yaushe kai isti'azan nan, musamman rako'in nan wanda ba a bayyana karatu, kafin ka ce a'udhu billahi samil alim minash, haka ya ce Allahu akbar, zo zo ruku'i mutahi. Amma yanzu kuma in aka zo rako'i ne wanda ake bayyana karatu, ko su da sai ta yi. To kaga wannan ka kiyaye, akwai riya, so kake a ji ka iya. To yadda annan Muhammad sallam yake karantawa can wurin a bayyane, a asirce ma annan Muhammad sallam haka yake karatun sallah. Wallahi ina yawan gayin wannan, musamman raka'o'in nan wanda ba a bayyana karatu. Zaka ji liman in kuna sallar magriba raka'o'i biyu, shiga ban ɗaki uwan kama in kana so ka zo ka samu sallah. Amma daga an ce ba a bayyana karatu, annan Muhammad sallam mun zo mu ji aya bayan aya yake karatu cikin sallah, bai haɗe aya da aya. To kaddara ma kai liman ka haɗe aya da aya, yanzu da Allah ko haɗe aya da aya ake yadda ka karanta Fatihan nan, A bayyana haka ka karanta ta asirce? To wajibi ne limammai su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su yi ma mutane sallah irin yadda annabi ya karanta. Wannan karatu muke, kun ga dole ne mu ga ma junan mu gaskiya, kuma ko da babu daɗi. Mun fahimta ya uwa? Hafsa ta ce annabi yana karatun Qur'ani aya bayan aya. Ta ce kai annabi in yana karatun Qur'ani, in kana da saurin rubutu, ta ce kana bin shi kamar yana ma dikte kana rubutawa. Ta ce kai annabi in ya karanta aya guda, kafin ya ɗauki wata haka rubuta wanda ya rubuta in kana da saurin rubutu. Amma malam, ka je masallatai mu na Ahlus sunna, musamman Ahlus sunna, ka ji liman ya maƙe murya sai kira'a yake korawa, amma daga an zo raka'an nan inda ba a bayyana karatu, wallahi tallahi, kai, la haula wala, ka rasa wai wace irin fatiha ne. Sai wani ya ce ai daga sun ce alhamdulillah sai su ce wala dalin aminu a duka. Sai dai in haka na ake, amma in dai yadda aka karanta ta a bayyane ne, wallahi tallahi ba haka muke karanta ta ba a asirce. Wasu kuma daga cikin mu sai suka kwasa da zahi, wai shi sallar nafila in yana sallar nafila bai maida ta sallah ba ha. Duk cikin sallar nafila da gado ka Allah wai yadda ake karatu kai annan Muhammad sallam aka ce ya yi tsawaita karatu cikin sallar nafila saman kan farilla. Ya muke nafila? Ka kalli mutanen mu da yawa. Shi yasa in ka zo baka da lokacin nafila, ai haƙuri. Kalli yadda ake nafila. Wallahi tallahi wata sallar da muke yi, shi yasa annan Muhammad sallam ya ce wani yana sallar ma ne sallar tana tsine mai albarka. Ka kalla yadda muke ruku'i cikin nafila, Allahu akbar, sami Allahu, wai daga aham halan nafila ce nake nafila ba uban wa ya saka in baka da lokaci, ka sai ka kama gaban ka kawai kai harkokin gaban ka. Nafila ba sallah bace ba. A ku yi haƙuri, dole muna yi ne don mu gyara. Wallahi in ka shigo ka ga yadda mutanenmu suke sallah, wallahi akwai takaici. Sai malam yake ce muna annan Muhammad sallam ya ce wa bashar, ka yi bishara, man sallaha, duk wanda ya salla ka salatuhu, irin sallah ta annan Muhammad sallam, ya ce anna lahu inda Allahi ahadan, yana da alƙawari wurin Allah. Mu saurara da kyau, wai duk wanda ya salla irin ta annan Muhammad sallam, kabbara haramaka, kai du'a istifta, kai ta'awuzi, kai karatu aya bayan aya, kana da alƙawari wurin Allah. Malam, wani alƙawari ne? Sai ya ce an yadkhuluhul janna, Allah zai sa duk wanda yake haka cikin sallah aljanna. Malam, ya dalilin ka? Yace ai annan Muhammad sallam yake cewa kamsa salawat, kun ga sallolin nan guda biyar, ya ce iftaradahunna Allahu azza wa jalla, Allah ya farlanta mana mu bayin shi sallah guda biyar a yini. Annabi yake cewa man ahsana wudu'ahunna, duk wanda ya kiyaye arwalla wannan sallar, la haula wala quwwata illa billah. Nan ma wata matsala ce, nan ma wata matsala ce babba. Ka zo ka ga yadda muke arwalla, la haula wala quwwata. Wallahi ina ga muku wannan haƙiƙanin abun ne, akwai takaici ƙwarai. Zaka samu mutum ya yi shekaru yana addini, amma bai iya wani abu ba wanda kullum sai ya yi shi. Wannan ya nuna addinin bai da muhimmanci wurin shi ɗaya. Wannan ya nuna addinin ga kai yake yin shi, ba zuwa ya aka koya mushi ba. Ka kalla yanzu sai mutum ya zo alwala sai ya ce ai mala alwala sai a wanke nan su uku, a wanke nan su uku. Babu wannan a karatu, babu inda aka ce a wanke nan su uku, a wanke nan su uku. Annan Muhammad sallam an ce yana wanke hannuwa ne mahi yawanci so uku ko so ɗaya ko so biyu. Amma mu kuma nan sai aka ce wai ka wanke wanga uku, ka wanke wanga uku. A'a, ai hannun ne baki ne aka ce ma annabi yana wankewa so uku. To yanzu ka tsaye mutane suna alwala ka ga duka uku uku ake wankewa nan wurin. Mun fahimta yan uwa, akwai kurakurai da yawa cikin alwala. Annan Muhammad sallam yana haɗe baki ne da hanci wurin alwala. Sai aka ce a shi ma bakin ka wanke su uku, hancin ka shaƙa su uku. Annan Muhammad sallam in ya ibo ruwa ya kurkure baki sai ya shaƙa ga hancin shi lokaci guda. Bayan shi muna kamar taɓo inda ke da kwai kuskure. Sannan kaga wurin wanke hannu na alwala, a karin farko in ka zuba ruwa, annan Muhammad sallam yana wanke hannu ne tun daga nan zuwa nan, wankewa na farko tun daga nan sai nan, wankewa na biyu daga nan zuwa nan. Ga malumai na sun yi ta rubuce-rubuce kan siffa arwalla na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ka kalla yadda muke ta arwallai. Mun fahimta haka. Sannan shahar kai, annan Muhammad sallam bai raba kunnuwa da kai wurin arwalla.
In ya zo ya ɗibi ruwa ya shafa ga kai, sai ya diba in akwai lema hannun shi, sai ya sa hannu a cikin kunne ya wanke. In babu sai ka ƙara shafa kai so biyu, in babu ka ƙara so uku. Malamai suka ce to annabi bai ƙara so uku ba, amma dai kanka ko na jakki ne in ka sa ruwa so uku ana sa ran ya wadatar insha Allah. Mun fahimta yan uwa? To kurakuran suna da yawa. Wata rana sai malam ya zo ya muku arwallah a aikata insha Allah. Malam ya ce man ahsana wudu'ahunna, wanda ya kiyaye arwallan wannan sallai, wa sallahunna liwaqtihinna, ya sallaci wannan sallolin akan lokaci, ya ce wa atamma ruku'ahunna, ya cika ruku'in shi, wa sujudahunna, da sujada, wa khushu'ihinna, sannan yayi khushu'i ya nutsa cikin sallai, kana lahu ala Allahi ahadan, to shi wannan yana da alƙawari wurin Allah an yaghfira lahu, Allah zai gafarta mai, shine mi ya sa ya aljanna. Wa man lam yaf'al, wanda bai aikata haka ba, falaysa lahu ala Allahi ahadan, bai da wani garanti wurin Allah. In sha azabahu, in Allah ya so sai ya azabtar da shi, wa in sha gafarahu, in Allah ya so sai ya gafarta mishi, wa in sha azabahu, haka in Allah ya so sai ya azabtar da shi. Mun fahimta? Malumai suka ce saboda shi mutanen nan da aka ce Allah in ya so zai gafarta mai, in Allah in ya so zai mai azaba, saboda ba shirka ba ne yayi. Allah yana yahe kowane irin laifi banda shirka. Mun fahimta yan uwa? Kaga wannan yana nuna mana kuma haɗarin da ke da kwai a cikin shirka. A same ka musulmi, daga ka samu jarabawa rayuwarka, ka shiga bibiyar bokaye, ka shiga bibiyar malaman tsubo, ka rikice mahalin abin an wai an sa muna, an ce hannu ne aka sa mun, wanda ya ce ma an sa ma hannun sai ka ce ya gwada ma ko ya cire ma hannun. An hasa ni gaba malam, su wane ne suka saka gaba, ina suke, kai ta didi ba ka ganin komi. Shi ne wani ya ce malam an sa ni gaba, na ce ka sa Allah baya ne. Allah ka maido bayan ka, shi yasa wasu sai suka shiga gaban, amma da ka sa Allah gaban ka ba wanda ya sai ya shiga gaba Allah. To mu maida al'amarin mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga sai mala ya ce wa sallahunna liwaqtihinna, ya sallaci wannan sallolin guda biyar akan lokaci. Kaga nan ma ka zo ka kalla ya muke sallah, ka zo ka kalla ya muke sallah. An tambayi annan Muhammad sallallahu alaihi wani ai cikin ayyuka wani aiki ne Allah ya yi so, sai ya ce ai as-sala, ai sallah a wani lokaci, sai ce fi awwali waqtiha, a farkon lokacinta. Yanzu in ka diba ka je ka auna ka gani wani lokaci rana take zawali, duk da ladan nan su ma na yanzu kawai da ka tsare ladan duk sai ya gama kwala kiran sallah, ka ce ladan wai ladan nan ta yi zawali ko sai ce me haka nan kuma zawali muke so ka mun shi ka kira sallah, ai ya kamata ka gwada mu a ilmance rana ta yi zawali ko ba ta yi zawali ba. Ya kamata duk ladan a ce yana gane lokutan sallah ko babu salula. Mun fahimta yan uwa? To yanzu in ka kalla a misalce zaka ga rana wannan lokacin tana yin zawali ne irin midi 25, midi 30. Amma ka kalla Ahlus sunna da wanda wasu ma sun ce sallah sai karhe 2, amma annabi ya ce fa aikin da ya kowanne shine ayi sallah farkon lokacinta. Shi kuma malam sai ya ce ku zo za mu yin ta karhe 1 da minti 15. Kaga ya ƙara kusan minti 45 ko minti 40. Mun fahimta? Wasu ma suka ce a bar ta ƙarhe 2, wasu suka ce 1 da rabi, wasu suka ce ɗaya kaza, amma ga na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alfazazi yake cewa da ukulla qaulin inda qauli Muhammadin, ka rabu da magana kowa in an ce annabi ya ce, kowa ya riƙe tashi, ka riƙe ta manzon Allah ta ishe ka. Su kuma Ahlus sunna tunda izala ta zo sun ce sallah tarazzar haramun ne a rage ko a ƙara. Ina ka samo wannan kai kuma? Haka nan ne duk masallatai Ahlus sunna tarazzar ake sallah tarazzar. Wace muku tarazzar ne? Wani lokaci sai kuma ya do midi tarant midi karan radda ke da kwai rana ma annan Muhammad sallam kuma yana jinkirta sallah azhar har ta kai zuwa 14 kenzar muwai. Amma sai kaga ana ƙwara rana ladan ya kira sallah ya ce dole sai mun zo masallaci. Kaga duk me ya kawo mana wannan rashin bin haƙiƙanin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu na yi imani da wani liman zai cewa to yau sallah azhar ta mu ku yi haƙuri za mu yin ta ƙarfe 2:30. A'udhu billahi inna lillahi, kaji ko hindi geman shi ashe ba dan izala ba ne. Wani ni me yake izala, shi izala ita ce ake cewa ai sallah ƙarfe 1. Mun fahimta yan uwa. To wa khairul hadi shine hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Hiyayyar shari'a ita ce shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sai mala ya ce wa atamma ruku'ahunna, ya cika ruku'i na wannan sallolin. Shi ma yanzu ruku'i mahi yawanci ka kalla ya muke. Annan Muhammad sallam iya ruku'i aka ce in ƙwarya ka aza ba ta motsawa, kai ko ruwa ka zuba ba su gangarawa. Mu kuma yanzu in ka ruku'i ko buhun shinkawa aka ɗora masu ya faɗo bai zama. Ba magana a ɗora ƙwarya ba ko a zuba ma ruwa. Mun fahimta yan uwa? To dole sai mun koma mun gyara wannan. Haka sujada, annabi Muhammad sallam yana nutsuwa a cikin ruku'i, yana nutsuwa a cikin sujada. Zaka ga in liman ya ce ya tahi ruku'i, in ka bar sai liman ya kai ruku'i kana yana yiwuwa kai ka rasa naka. Amma a ƙa'ida annabi Muhammad sallam in ya ruku'i sai annabi Muhammad sallam cewa inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sa liman ne dan ayi koyi da shi. Yace in yayi ruku'i sai ku yi ruku'i, ba in ya tahi ruku'i ku bi shi ba, a'a in yayi ruku'i. Mun fahimta? Ba daga liman ya ce Allahu akbar za ta ya ce to mu tai liman, a'a sai ya je sannan ka taho. Amma ka kalla shi ma nan ya muke yi, wani ma in ya ga liman in ya yi da karatun sura sai ce liman sai ka zo ran da ya mu ruku'i, shi ya rige ka. Mun fahimta yan uwa? To sai liman ya yi ruku'i, ka tabbatar ya yi ruku'i sannan kai ka taho bayan shi. Sallah ta annabi muke bayani, ba wanda muka gada ba. Haka in liman ya ɗace sami Allahu liman hamida, ba za ka taɓa ɗagwa ba. Sahabi Nu'man bin Bashir ya ce sai mun tabbatar annabi ya yi tsaye da kyau sannan mu ɗago. Ya ce haka in annabi zai tahiya sujada ko motsawa ba mai yi cikin mu sai goshin annabi ya kai ƙasa. Mun fahimta yan uwa? Wanda insha Allah ta'ala sai mun zo cikin karatu kowace gaba zaka ji a aikace ya ake yin ta, kuma ga yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da ita. To kun ga mai sallah irin haka yana da alƙawari Allah zai sa aljanna. Amma duk wanda ke sallah yadda ya ga dama, to shi ma yana da alƙawari wurin Allah, Allah zai mai yadda ya ga dama. In Allah ya so mai rahama, in Allah ya so ya yi mai azaba. Sai malam yake cewa wa ala alihi wa ashabihi al-atqiya al-barara. Kai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata kan famun annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sahabban shi wanda suka yi mi allazi naqalu ilaina ibadatihi, wanda suka naƙalto muna, suka samo muna ya ne annabi Muhammad sallam yake ibada. To kaga tunnan sai ka ce wai kai dan shi'a ya kake ibada? Ka ce ma Aisha tsinanna, ka ce ma Abubakar sakarai jaki, ka ce Umar kaza, ka ce kaza, to wai kai suwa ne madogararka addini? Duk ba mu annabi dan shi'a ya tsine musu albarka, kuma ya ce shi musulmi ne. Ina ya samu wannan? Shi yasa mu tusa ma ɗiyanmu, mu tusa ma kawunanmu san sahaba annabi Muhammad sallam imani ne. Duk wanda bai san sahaba annabi Muhammad sallam munafiki ne. To wai su ba ma rishin so suka tsaya ba, zagi suka koma suna yi. Wanda jima'in malumai ne kan cewa za ka iya taɓa wasu cikin sahabbai amma uzuri na ɗan iska ne kai na ƙarshe, amma kana taɓa Abubakar sun ce kayan da kamar musulunci. Ta kaji manya masu garanti kenan. Annabi mutuwa zai ya riƙe Abubakar ya ce wallahi da ana zuwa da aboki lahira Abubakar wallahi sai na tahi da kai. Kai yanzu ka zagi wannan, ko babanka ya sha wani abokin shi ya ce wane ai duk duniya bani da aboki, kai yanzu bayan mutuwar wannan baban naka ka rinka zagin wannan abokin baban naka, ka gama lahiya. Balle wanda kai wahayi aka ma annan Muhammad sallam, bayan an kammala wahayin sai aka ce ka ga ma Abubakar Allah na gaida shi. Amma kaga yanzu duk mun bar sa ma mu sunayen nan, mun komo sai a wani kakalo wani suna, shi da kanshi sunan da yaji sai ya zo ya ce Malam Rabilu ni na ji ana gaya wani suna ko menene wani suna ne, sai ya kira mata shi alo ke wai sunan nan da aka gaya cikin izzar so, eh yau malam to kaji suna me ma ma'anar sunan? In malam ya bashi, in ma dai bai ba wani ma sai an sa sunan sannan a koma me ma'anar sunan. Kaji sa kai wai cikin izzar so yake ɗauko misali.
Maƙaryata ne wanda Allah ya tsine musu albarka. Annabi ya ce Allah tsine musu, Allah sai da ya so uku, sahabbai suka zabara, wane ya shiga uku? Ai wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda ke tsara labari ya sa ƙarya ciki dan ya burge mutane. Amma sai ka ji wai liman yana cewa, lare yana cewa liman ya an sabko sabo, mi sabo bai hito ba, ni daga na nawa ne ma aka tsaya wancan satin. To ai lalaci ya kai lalaci. Kaga magidanci wai da shi da ɗiyan da matai wai an sa tele gaba. Ni kuke kallo wai izzar so. To izzar so ai ya ida kai daga ɗiya gabanka. Tarbiya ko yanzu kai ta masu a nemo izzar tarbiya a sa muku cikin gida, ba izzar so ba. Ƙarya suka tsara kuma suna neman kuɗi. Kaga su yanzu koda sun sha kashi lahira suna da wani rabo na duniya. To kai kuma ba ka da rabo duniya, ba ka da rabo lahira. Ka ɓata lokacinka, ka kalli ƙarya. Wai kaga mutum na kallon film, wai wallahi ya bani tasai, ka ji ɗan iska, wai ya baya tasai. Makarecin a tsara ƙarya ka ce ya baka tasai. Shi kuma wani Abubakar sarki imani har kuka yake. Wallahi an zalunce shi. Wai cikin film wai kuka yake yi. Shine ayar na wasu da suka tambaye ni, malam wai me hukuncin mutumin da ke kallon film yana kuka? Nace dan iska ne. Dan iska shi ke kallon film yana kuka. Kai yanzu duk ƙira'ar da malam ke yi, duk hadisan da ake ja ba saka kuka ba, sai wani da ya tsara ƙarya. Kuje nan wallahi mai gida ta ba da ta sai asiri ta muta kai shi boka shi bokancin ma na ƙarya ne ake ba na gaskiya ba, amma ke saboda tumki ake wai an sa ki kuka. Kai, to Allah ya sa mu cika da imani. Sai mala ya ce suka naƙalto muna sallar shi wa aqwaluhu da maganganun annabi Muhammad sallam wa af'alihi da kuma ayyuka na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ja'aluha, sai suka sa wannan abin da suka samo ga annabi wa hadaha shi kadai lahum mazhaban wa qudwa, suka sa wannan aikin na annabi shine kadai mazhabarsu, shine kadai madogararsu. Mun fahimta? Ya zama na kai daga an ce mai mazhabarka a matsayinka na ɗalibin ilimi, ka ce mazhaba alin gidan annan Muhammad sallam da sahabban shi, abin da ya tabbata daga gare su su ne addini. Yau ina dalili? Kai da kace baka malikiya, ce a'a ba mu duka muna yi da malikiya da shafi'iyya, ni malikiya ita kaɗai ta mun kaɗan, duka na gama duka mazhabobin, kace ai ni mazhaba guda ta mun kaɗan, mazhaba guda kawai wanda zan riko ita ce ta manzo Allah, amma in dai malikiya ce kaɗai ni ta mun kaɗan. Kaji to nan su tsira da sahabbai miye ne suka ce a su aikin su madogarar su manzan Allah. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa mi wa man shaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu da sai ce wa yattabi ghairi sabilil mu'minin, yabo wata hanya wadda ba ita ba mu'minan harko suka bi. Su wane ne mu'minan harko? Duk ka sai ka kawo Abubakar suke, sai ka kawo Aisha. Mun fahimta? To wannan yasa mazhabansu suka ce kuma wa ala man haza hazuhum, haka wa salaka sabiluhum ila yawmiddin, tsira da amincin Allah alkhairai su tabbata ga wanda suke riko da irin abin da wannan famun annabi Muhammad sallam da sahabbai suke riko har zuwa ranar tashin kiyama. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya samu daga cikin wannan bayan. Kenan insha Allah ta'ala za mu saurara wa nan abin da muka karanta ne daidai, Allah subhanahu wata'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi muna. Kenan yanzu sai zama na sati mai zuwa za mu tashi inda malam yake cewa wa ba'd waya haka fa inni lamman tahaitu min qira'ati kitab as-salah mimmi at-targhib wa tarhib li Hafiz al-Munziri rahimahullahu ta'ala wa tadrisihi ala ba'd ikhwanina as-salafiyun. Sati mai zuwa insha Allah ta'ala nan za mu tashi. In kuma ba mu samu dama muka zo ba, mun ce ga malam nan duk satin da ba mu zo ba shi za a dasawa daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Kenan inda akwai mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji mun kuskure sai a tunatar da mu insha Allah ta'ala. Aha. Babu tambaya ko wani wuri da aka ji an yi kuskure. To bari kahin ka yi tambaya kai in ƙara gyara wani abu da muke nan. Ba a cewa salamu alaikum, sai dai assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum. Mun fahimta? Bismillah malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lokacin.
Sallah sai zo masallaci an kai sallah an gama, to an bar shi sallah raka guda, sai bayan an sallame ya kakkaɓe ya tafi, sai liman ya ce mishi wani an barka sallah guda raka guda.
Eh.
To yanzu yaya ne za a yi a gyara ta? Kuma bayan wannan, kamar da wani lokaci ne kabli ko ba a ke kama mutum? Kuma maimakon kabli mutum ya ba a yaya ne?
Masha Allah. Duk lokacin da ka zo sallah sai an sallame aka ce ai malladan kai yau raka'a uku ka samu. Raka'a uku na samu har ka hita waje kuma. Sai ka bincika, eh raka'a uku na samu, eh sai ka dawo kai, saboda an samu annabi Muhammad sallam yayi masahabban shi haka. Ko da ya sallame kowa na jin tsoro, suna kallon cewa an rage sallar ne. Kawai wani jarumi cikin sahabban, ban iya tuna su ne, sai zo ce ya Rasulullah, wai sallar nan an rage ta ne? Annabi ya ce ko ɗaya. Ya ce to in dai ba a rage ta ba ya Rasulullah ka rage ta yau. Aha, aka tambayi mutane, eh ya Rasulullah ai raka uku kai, raka uku ne maimakon huɗu, ko raka'a biyu na yi? Aka ce ma annabi sallam, sai ya ce to a koma a ciko sauran. Kenan sai ka koma ka ciko wannan sallar, bayan kayi sai ka yi sujada mi ba'adi ko saboda kayi ƙarin wasu abubuwa wanda ba su ma cikin sallar ka shigo da su. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai kuma tambayar ka na gaba.
Cikin tambayar shi wannan da aka ba da amsa. In ya dawo zai cika sai ya tada iƙama.
Masha Allah, a'a ba wata iqama da zaka tada, kawai kabbara zaka yi, dasawa zaka yi daga inda ka tsaya. Mun fahimta? Bayan sannan sujada qabli ko ba'adi, sujada qabli kamar yadda ya zo cikin Akhdari ko ya ce ana yin sujada qabli ne lokacin da mutum ya rage wani abu cikin sallah. Mun fahimta? Wanda wasu suna kallon sai ka yi rage akalla rage ɗaya ko biyu ma sannan za ka zawa da sujada wadda take mi qabli. Ba'adi kuma ya ce ana yin ta ne lokacin da mutum ya ƙara wani abu cikin sallah. Amma fatawan malamai shine duk lokacin da qabli ta kama ka baka yi ta ba haka sallah mai sai ka yi ba'adi. In ma duka kowanne suka ce yana ɗaukan wurin kowanne daga cikinsu, suka ce mahi yawanci duk abin da ya kama ka cikin sallah in ma ka yi sujada mi ba'adi shikenan insha Allah ta'ala. Ina ji shine tambayoyinka ko?
Misali ma na kalmar ba'adi da ƙabli. Saboda larabci ne a hausance ne ake.
Yau ai qabli qabla salami, qabla salami ko za ka yi sujada kahin mi qabla salam, kahin ka yi sallama. Za ka yi sujada ba'da salami bayan ka yi mi ka yi sallama. Mun fahimta? To Allah ya datar da mu. Amma ga malumai nan da yawa inda suka ji mun yi kuskure, mu ba malumai ba ne ba. Kana ji bakin ma da kyal muke tada shi. Muna tada shi yana tada mu shi ma. Shikenan tambaye ka ko?
Eh, malam, kamar yanzu idan an zo sai an yi tahiya da ake sallame kawai in ya
Masha Allah, sujada qabli ko ba a duka kafa su ba a mustahiya. Eh, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa kai in sujada qabli ta kama ka ko ba'adi ta kama ka wurin da ya dace da sunna ya ce babu ma sujada gare ka. Kamar yanzu misali akwai jalsatul istirah ko in mutum ya yi raka'a ta farko yana zama, a to sai baka zamna ba. Mun fahimta, kai ba ka yin jalsatul istirah cikin sallarka. To kawai zaman nan da kai sai aka ce subhanallah raka'a ta farko ce ai ba ta bi bace ka zamna. Yace in ka miƙe babu sujada. Aka ce me yasa? Yace ai ka dace da sunna, ita jalsatul istiraha sunna ce. Allahu akbar. Ka ji rabka rabka kenan. Aha. Shikenan ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mana kamar wurin karatu na bayyana sai ka fara ka karanta suratul Fatiha a asirce, bayan ka tuna ya ne za ka yi?
Na'am. Sai ka karanta suratul Fatiha a asirce maimakon a bayyane. Sujada ne za ka yi. Babban da ke da kwai matsala a ce baka karanta Fatiha ba, to nan ba ta yin sujada sai an sake, sai an ƙaro raka'a. Mun fahimta? Shikenan yan uwa. Abinda aka ji an kuskure wuri ya kamata ku tunatar a gyara insha Allah ta'ala. Tun daga maye malamai nan inda kuka ji an race sai ku ce malam wuri kaza akwai hadisi ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza. Kan mu ce annabi ya ce ka ce malam amma ni ina gani a to ba mu shirya duka.
In dai ka san ina gani ne, riƙe kayanka. Mun fahimta? Ka sa akwai diya daga cikin mutane, kamar yadda Malam Abdul Malik yake cewa duk sai ka gama karanto hadisi sai ya kuka akuya sai ya sha kwana. Duk sai ka ce annan Muhammad sallam ya ce kaza ce kaza, sai ya ce me me, sai ya sha kwana. Me ni ina ganin ka ji wai sai da kai kuka akuya daman. To tunda an ce annabi ya ce in ba kuka akuya ba me za ka ƙara da shi? Shi daga an ce annabi ya ce tsayawa ake yi. Shi yasa babban malami Taqiyuddin Hilali yake cewa akwai tauhidi game da Allah kashi uku, akwai game da annabi Muhammad sallam guda. Aka ce ala ga hata malamin tauhidi ne, sai ya ce tauhidut ta'a. Yace yadda Allah yake shi kaɗai to haka annabi yake shi kaɗai wurin bi, ba a mai kishiya. Ba a cewa annabi ya ce ka ce malam wani ya ce, ba a cewa annabi ya ce ka ce ni ina kai uban wa aiko ka aka yi, wa ya aiko ka? Annabi Muhammad sallam Allah ya ce mu bi. To kai wane ne? Daga an ce annabi ya ce sai a ce sami'na wa dana. Shi yasa Allah ya ce su masu imani inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkum bainahum, mi suke cewa? Sami'na wa ata'na. Daga an ce annabi ya ce ai an gama. Malaka ai tunda kace annabi ya ce ai an gama, amma ka ce annabi ya ce kana to gaskiya, amma dai in aka yi haka ma yayi ko kenan yaya? Sai ka ce Allah ma kenan akwai wani, tunda an ce ma annabi ya ce ka ce in ma an yi wanda ba nashi ba yayi, sai ka ce to Allah ma ina ga in na yi karayan nawa ai yayi. Mun fahimta? Allah shi ya shar'anta mana babba annan Muhammad sallam shi kadai ba tare da kowa ba. Tunda ba masu tambaya, abin da muka karanta ne daidai Allah subhanahu wataala ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yahe mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ya shirye mu shirya na addinin musulunci. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Muna adda Allah ya kashe mu muna musulmi, ya sa maganar mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, duk mutumin da ke taimaka ma musulunci da musulmai ta ilimin shi ko ta ƙarfin shi ko ta dubara shi ko ta dukiyar shi ko ta wata dama da ka bashi yake taimako addinin ka, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah ka tsare shi da duk sharri abin da ya halitta. Ya Allah ka sa mu dukiyar shi albarka, ka sa mu rayuwar shi albarka, ka sa mu famin shi albarka. Ya Allah, duk mutumin da ke cuta mu musulunci da musulmai, ya Allah duk mutumin da ya samu dama zai iya taimakon addini bai taimake ba, ya Allah in yana shiruwa ka shirye shi, in ko bai shiruwa ya Allah ka yi mana maganin shi. Ya Allah ka batar da shi, ka kauda shi, ya Allah ka kawo wanda za su taimakon addininka, wanda za su taimakon musulunci da musulmai. Muna addu'a ga uwayenmu, ga malamanmu wanda suka rasu, Allah ya yi musu rahama, wanda suke rayu kuma Allah ya sa su cika da imani, Allah ya raba su da kunya duniya da lahira. Allah ya sa ma rayuwar mu albarka, ya sa ma kasuwancin mu albarka, ya sa ma ayyukan mu albarka. Allah ya shirye mu, ya shirye al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.